Ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. Hukumar hana fasakori ta Najeriya ta sanar da kama manyan kwantenoni tara makare da makamai da aka ɗauko daga ƙasar Turkiya. Shugaban Murtaniya Muhammad Ghazouani ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar ranar Asabar. Kotun kolin Amurka ta ce Donald Trump ba zai bayyana a gaban kuliya bisa abubuwan da ya aikata lokacin da yake a matsayin shugaban ƙasar ba, sai dai waɗanda ya aikata na ƙashin kansa. To yanzu kuma ga labaran. Hukumar hana fasakori ta Najeriya Custom ta sanar da kama manyan kwantenoni guda tara makare da makamai da alburusai da muggan ƙwayoyi da kuma kayan gwanjo da aka ɗauko daga ƙasar Turkiya. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban rahoton.
Shugaban hukumar Adewale Adeniyi ne ya bayyana hakan yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani a gaɓar ruwan Onne da ke jihar Rivers. Mr. Adewale ya ce darajar kayayyakin da aka kama ta kai naira biliyan 13 da miliyan 900. Shugaban ya kuma ƙara da cewa abin mamakin shine yadda masu laifin suka yi nasarar fitowa da kayan daga ƙasar Turkiya kuma suka iso da su Najeriya ba tare da an iya kama su ba, la'akari da yawan kayan. Yayin da yake bayani, ya yaba wa jami'an hukumar da kuma wasu jami'an sirri da ke aiki a gaɓar ruwan, yana mai cewa da bayanin da suka bayar ne aka yi amfani wajen kama kayan. Da fara dai wanda ke da alhakin shigo da kayan ya so bi ta barauniyar hanya don ficewa da su daga tashar, amma kuma da haɗin kan jami'an tsaron hukumar aka kama shi. Bayanai sun nuna cewa darajar kuɗin fitan kayan kaɗai ya zarta naira biliyan 4 da miliyan 200, kuma tuni aka kama mutane uku da ke da hannu a safarar kayayyakin.
Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce adadin mutanen da suka mutu sakamakon harin ƙunar bakin wake a garin Gwoza da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar ya ƙaru zuwa 32 a jiya Litinin. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne wasu mata 'yan ƙunar bakin wake suka kai harin yayin da ake tsaka da gudanar da shagalin biki a yankin. Harin na ɗaya daga cikin hare-haren bam mafi muni da aka yi a yankin arewa maso gabashin Najeriya cikin shekaru da dama, lamarin da ake tunawa al'umma yankin cewa ko kuma lamarin da ke tunawa al'ummar yankin irin ƙalubalen da suka fuskanta na tsaro tsawon lokaci. Daga fara-fara tashe-tashen hankulan 'yan tada kaya a shekarar 2009 zuwa yanzu, sama da mutane 40,000 ne suka mutu yayin da sama da miliyan 2 suka rasa matsugunansu a yankin. An tabbatar da mutuwar mutum 25 bayan da wata babbar motar dakon kaya ɗauke da ɗimbin mutane ta kife a garin Kano da ke tarayyar Najeriya da asubar ranar Litinin da ta gabata. Dangane da afkuwar hadarin, mun tuntuɓi CRC Abdullahi Labaran, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kiyaye aukuwar haɗura reshen jihar Kano, ga kuma abin da yake cewa.
Mun samu wani rahoto da misalin ƙarfe 3:15 na dare wanda aka ba mu labarin wani hadari wanda ya faru a mummuna a nan kan titin Zaria Road, daidai flyover wajen kusa da Dangoro, a wanda trailer makare da mutane kimanin 90 wanda suka taho suka samu mota ta fada nan gurin, wanda a nan gurin ta danna mutane da dama, wanda muka samu asarar rayuka kimanin mutane 25 suka rasu. Mutane guda a cikin guda 90 da mutum 59 sun samu raunuka daban-daban, wanda muka yi nasarar zakulo mutane wanda ba samu rauni mutum 12 tare da sauran jami'an tsaro da masu aiba da agajin gaggawa. A wannan hadari gaskiya abin takaici ne bisa wannan hukuma da take ta ƙoƙarin sanar da al'umma kan a daina hawo motocin trailer ana ɗaukan mutane da kaya da dabbobi gaba ɗaya a haɗa su a guri guda. So duk sanda aka samu hadari ana samun mummunan sakamako, kuma wannan hadarin ya faru ne sakamakon mummunan gudu wanda shi wannan direba na motar trailer mai kilar Iveco, wanda ya saboda mummunan gudu da yake yi ya kasa sarrafa motar wanda ta wannan hadari.
Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kiyaye aukuwar haɗura ta Najeriya reshen jihar Kano, CRC Abdullahi Labaran. Bankin Duniya ya ware tsabar kuɗi biliyan 214 na sefa don tallafawa ayyukan noma da kiwo a jamhuriyar Nijar. Tallafin wanda aka amince da shi a ranar 28 ga watan jiya, ana sa ran zai amfani mutane miliyan 1.5 waɗanda matsalar sauyin yanayi ta shafa. Ahmadu Mamman Dutse shine shugaban zauren shawara na mazauna karkara reshen jihar Maradi, ya yi tsokaci game da muhimmancin wannan tallafi.
In muka ɗauka bantin ita jihar Diffa, inda aka ƙaddamar da wannan babban noma na gandari.
Inda za a hidda ekoki, inda za a yi noma, inda za a yi kiwo. Nan ma jihar Maradi, inda ake da ƙorama da gulbi da fadama masu dama, ƙaddamar da irin wannan project ɗin. Kenan tsari ne na gwamnati wanda za a dibawa duka inda adda kwai ƙorama ko ruwa. Ƙasar Nijar da kanta sunan da gare ta na Isa Isa ai kawa ne babban tafki wanda adda kwai ko fleuve. Za a ƙaddamar da babban aiki wanda aka sani, kuma wannan aiki na Kandaji wanda gwamnati ke saman shi, kaga shi ma don hanya ne ta ƙarfafa neman 'yancin ci da 'yan ƙasa. Tunda ha Bankin Duniya ya amince ya ba su tallahi kuma a zo a taimaka ma 'yan ƙasa.
Amadu Mamman Dutse daga Maradi a Jamhuriyar Nijar. A jiya ne aka kaddamar da wata kotu ta musamman a Bamako, babban birnin ƙasar Mali, wadda za ta saurari laifukan da suka shafi cin hanci da rashawa. Ana sa ran kotun za ta yi aiki ne tsawon watanni 2, kuma akalla mutane 181 da ake tuhuma za su gurfana a gabanta kan ƙararraki da dama a harabar kotun. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Murtaniya Muhammad Ould Sheikh El Ghazouani ya sake lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda ya yi nasara da sama da kashi 56 cikin 100. Ga rahoton Nasiruddin Muhammad.
Nasara za ta sake baiwa Gazuwani kuma tsohon shugaban sojin ƙasar damar sake mulki a karo na biyu a ƙasar da ke kudu da Sahara, kuma ake sa ran za ta fara fitar da iskar gas nan ba da jimawa ba. A sakamakon zaɓen da shugaban hukumar zaɓen ƙasar Da'ul Abdul Jalil ya bayyana, ya nuna cewa babban dan adawar kuma mai fafutukar hana bauta Biram Dah Abeid ya samu sama da kashi 22 cikin 100 na ƙuri'un, inda hakan ke nuni da cewa Gazuwani ya yi masa fintinkau. Abid ya bayyana rashin yardarsa ga sakamakon hukumar, inda ya ce gwamnatin ta yi tasiri a cikinsa. Ɗayan babban ɗan adawar shugaba Gazuwanin, Hamid Ul Sa'id Muktar, kuma jagorar jam'iyya mai kirarin Islama ne zo na uku da kusan kashi 13 cikin 100 na ƙuri'un. Shugaban hukumar zaɓen ya bayyana cewa sun yi duk mai yiwuwa don ganin an gudanar da sahihin zaɓe, kuma haƙarsu ta cimma ruwa.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama a Kenya ta ce jimillar mutane 39 ne suka mutu sakamakon zanga-zangar nuna adawa da ƙarin kuɗin harajin kayayyaki a ƙasar. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kotun Koli a Amurka ta ce tsohon shugaba Donald Trump ba zai bayyana a gaban kuliya akan abubuwan da ya aikata lokacin da yake matsayin shugaban ƙasar ba. Sai dai waɗanda ya aikata na ƙashin kansa, hukuncin da a karan farko ke la'akari da duk wani nau'i na rigar kariyar shugaban ƙasa. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Alƙalan da suka yanke wannan hukuncin sun yi watsi da hukuncin wata babbar kotun ƙasar wadda ta ki amincewa da ikirarin kariya daga tuhume-tuhumen aikata laifuka da Trump ya yi, waɗanda suka hada da yunkurin da ya yi na jirkita sakamakon zaɓe bayan kayan da ya sha a hannun Joe Biden a shekarar 2020. Alƙalai shida masu ra'ayin mazan jiya sun amince da hakan, a yayin da takwarorinsu uku masu sassaucin ra'ayi suka nuna rashin amincewa. Trump ne ɗan takarar jam'iyyar Republican da ke kalubalantar Biden na jam'iyyar Democrat kuma shugaba mai ci a zaɓen watan Nuwamba mai zuwa, wanda maimaici ne a gumurzu da aka yi a shekarar 2020. Kotun kolin ta ce Trump yana da kariya daga gurfana a gaban kotu akan tattaunawarsa da jami'an ma'aikatar shari'ar ƙasar da ma sauran abubuwan da ya aikata waɗanda ake kallo a matsayin laifi. Wannan ne karan farko tun da aka kafa Amurka a ƙarni na 18 da kotun koli ta agina cewa tsohon shugaban ƙasa yana da kariya ko da wani irin laifi ya aikata. Trump mai shekaru 78 shine tsohon shugaban Amurka na farko da ya fara gurfana gaban kotu ko aka yanke wa hukunci bisa aikata laifi.
A gaida Michael Kuduson. Masu adawa da jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayin riƙau a Faransa sun kira wani gangamin haɗakar jam'iyyu da nufin daƙile nasarar Marine Le Pen ta jam'iyyar NR. Wannan dai na zuwa ne bayan da jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayin riƙau ta yi nasara a zagayen farko na zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar mai cike da tarihi a ƙarshen mako. Nasarar lashe zagayen farko na zaɓen 'yan majalisar Faransa da jam'iyyar RN ta samu masu ra'ayin riƙau ta samu da kashi 33 cikin 100 a ranar Lahadi.
Ya tayar da hankalin sauran jam'iyyu masu ra'ayoyin sassauci da na tsaka-tsaki bazama, waɗanda a yanzu haka suke laliban hanyar da za su bi domin hana jagorar masu zafin kishin ƙasar, wato Marine Le Pen, lashe zaɓen 'yan majalisar zagaye na biyu da ke tafe a mako mai zuwa. To ko yaya masana ke kallon yanayin da siyasar Faransa ta samu kanta a ciki da kuma dalilan da suka janyo hakan? Kan haka Nura Ado Suleiman ya tattauna da Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya.
Su ƙasashe da suka ci gaba masu tsarin demokaradiyya, duk wani abu da ya faru ko a gida ko a waje zai yi tasiri a kan zaɓen da za a yi na gaba. Da haka kaga wannan abin da ya faru gaskiya ba abin mamaki ba ne a ga cewa masu ra'ayin tsaka-tsaki sun fara samun koma baya. Saboda na farko dai a kanta ita Turai ɗin, kaga har yanzu da sauran burbushi da tasiri na rigimar Ukraine. Sannan kuma idan ka zo nan Afirka, ga abubuwan da Faransa ta samu koma baya a ƙasashe da tawa mulkin mallaka.
Wato idan na fahimce ka, ba wai lamuran tafiyar da gwamnati na cikin gida kaɗai ma suka yi wannan tasiri ba.
Kwarai, a'a, ba wai shi kaɗai ba ne, da na gidan ma da na wajen, kamar yadda na faɗa, kowannensu zai iya tasiri ga masu zaɓe. Duk da a tsarin su za ka ga mutum yana bin jam'iyya ko wata aƙida, za ka ga iyaye da kakanni suna wani abu, haka gidan ma zai fi. Amma yawanci inda aka samu irin wa'annan abubuwa, za ka ga yawanci wa'anda ba su da wannan matsaya a kan aƙida shine wanda ake cewa floating voters, wanda ko ina idan ra'ayi abubuwa yayi za su karkata su koma nan gurin. To irin su ne sa aka ga wannan canji. Kuma a gaskiya a duk inda ake siyasa akwai abin da ake kira boran masu zaɓe. Boran masu zaɓe kan ɗauki nau'i iri biyu. Wani sa'in idan suka yi fushi sai su ƙi fitowa, su ƙi ma yin zaɓen, a ragu a ƙi samun da. Wani sa'in kuma idan suka yi fushi ba su amince da wani makasudi na gwamnati ba, to za ka ga an fito da yawa domin a canza wannan al'amari.
Ya kake ganin shi wannan zaɓe zai yi tasiri a nahiyar Afirka muddin masu ra'ayin riƙau suka lashe shi?
To gaskiya ko da in sun ci ɗin ma suka lashe shi, ba lalle ya canza ba abubuwan da yake faruwa a Afirka, domin a yanzu guguwa ce ta kusan canji za a ce a Afirka ta taso, a musamman abin da yake faruwa a ƙasashen Burkina da Mali da Niger. To idan muddin abin da suka ɗauka ɗin aka ga ya tasiri, to za ka ga sauran ƙasashen ma ko da ba su wa ita Faransa bore ba kamar inda wa'annan suka yi, to za su yi ɗari-ɗari da.